Gidaje guda 400 ne ƙasar Nijar ta gina domin cin moriya na 'yan ƙasa, musamman masu ƙaramin ƙarfi. Wani babban aiki na musamman wanda za ya taimaka wajen samar da muhalli ga al'ummar ƙasa wanda suke da ƙaramin ƙarfi, wanda ƙasar Jamhuriyar Nijar ta mayar da hankali a kai. A ƙasar shekara guda aka samar da wannan gidajen sama da 400, wanda yake a tsakanin region ɗin Niamey da kuma Tillabéri, babbar unguwa ta musamman wadda aka ƙaddamar da ita a hukumance a ranar jiya. Aiki mai matuƙar ban mamaki wanda aka yi shi da inganci kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Shine hukumomi na ƙasa jiya suka je suka gani da ido domin shirin ƙaddamar da wannan aiki, wanda kaso 99 a cikin 100 ya kammalu. Abin da ya rage kawai a gyara tituna. Gida ya samu aiki, gidaje sun samu aiki mai inganci, kama daga gini na musamman, samar da banɗakuna, da yin fayens, da wuta, da wasu kayayyaki makamancin wannan na more rayuwa, tuntuna an samar ma da gidajen. Haka zalika ga su da tsari da zubi na musamman wanda za ya sanya ma'abota rayuwa a cikin gidan su yi rayuwa cikin farin ciki. Babbar unguwa mai gidaje kala ɗaya. Baya da haka kuma gidajen ana da damar da za a iya ɗora musu wasu gidaje a sama, wato etage, wato an yi su zubi idan har wanda ya mallaki gidan yana da damar da zai iya ƙarawa daga sama domin rayuwa ta iyali, akwai dama a gare shi. Wannan babban aiki ne wanda ba kasafai aka cikin shi a ƙasashe na Afirka ba, musamman ma ƙasashenmu na Afirka ta Yamma. Wani babban aiki ne wanda 'yan Nijar su ne suka jagoranci wannan aiki, kuma babban abin farin ciki karo na farko an yi aikin cikin inganci. Kuma al'ummar ƙasa musamman masu ƙaramin ƙarfi suna dab da samun gidaje, kuma wannan abu zai zamanto babbar hanya ko ƙofa wadda za ta sanya tsadar haya da wadda da ake fama da ita a manyan birane na ƙasa ta zo ƙarshe. Hukumomi na ƙasa sun yi son barka da wannan aiki da aka gudanar da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma aka tafiyar da shi cikin hikima da himma. Wato a cikin ƙanƙanin lokaci in har za a iya samar da wannan gidaje sama da 400, shin wani irin abu ne ƙasar za ta iya samarwa idan har ta mayar da hankali wajen gina wannan wato makamantan wannan gidan a sauran jihohi domin cin albarkacin arzikin ƙasa wanda 'yan ƙasa suke fama da irin wannan matsantsalan a cikinta? Amsa ita ce za a iya samar da duk wasu gidaje ko kuma muhalli ga duk wani ɗan ƙasa idan har ta kasance an samu cikakken goyon baya daga al'ummar ƙasa. Wato wasu daga cikin masu ruwa da tsaki wanda suka jagoranci wannan aikin sun bayyana farin cikin su kammaluwa da kawowar wannan mataki na kammala wannan aiki, inda suka bayyana farin cikin su da kuma nuna godiyarsu ga duk wanda suka sanya hannunsu, kama daga ƙungiyoyin da suka fitar da kuɗi da ƙungiyoyin da suka jagoranci aikin, uwa uba gwamnatin CNSP da ta sa hannu ko ta sahale wajen ci gaba da wannan aiki, wanda a halin yanzu nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a fara raba gidajen ko kuma mallaka su ga wanda aka gina domin su.
Na gidaje guda 400 na zamantakewa da kuma tattalin arziki da aka tsara don ma'aikatan Nijar. Mu saurari ɗaya daga cikinsu, Mushe Amadu Ane, mushen kuɗi ne na Sonisi.
To mun ji daɗi yau da kuka zo ziyara wannan aikin da muke yi tare da taimakon mutanen Banga wanda suke gina wannan gidajen da Bisik da ta ba su kuɗin da mu ma ta kama mana mu duka muke yin wannan gidajen a 400. Yau abin mamaki ne a Nijar a lokaci kuza a cikin shekara guda ku ga gida 400 ga sunan sun tashi. Kuna iya shiga guda guda ku kilga su ku gani kowanne ya ƙare. Wannan gidajen da kuke ga ana iya beni kansu. Yanzu muna nan cikin kokowar saida su. Mun je ƙasashen waje mun ga mutanen Nijar da suke zama a can sun amsa da kyau. Yau an kuka baza wannan abin da muke hoɗi a duk duniya, kowa zai gashi zai tabbata kan yau aikin da muke yi gaskiya ne. Kuma da taimakon ministan kim na urbanism da prime minister har da shugaban ƙasa General Tchiani yana aika mana maganganu suna zauwa gare mu kan wannan aikin ƙasa ne a kama kal a yi wasa kan shi, bai son wasa. Aikin lokacin ya sake ba na wasa ba ne. Ministan kin urbanism kuna gani da kowane lokaci yana bayan mu, a tsaye yake a kanmu. Prime minister lokacin yana ministan kin finance, yau ya wanke Sonisi ta hito. Wasu suna tsammanin Sonisi ta mutu, alhamdulahi. Yau kowa yana ganin ta ga su aikin da Sonisi take yi tare da Banga da Bisik. To muna son 'yan ƙasa su zo su gani. Akwai hanyoyi da za mu buɗe musu za su samu gidajen nan da sarari, ba dole sai an biya kuɗin a lokaci guda ba.
A jihar Agadez, an gabatar da yaye sababbin ɗalibai wanda suka samu horo na ƙolin ƙoli, wanda a ranar jiya ministan tsaro na ƙasar General Sallo Barmu shi ne jagoranci rantsar da tarin ɗalibai wanda suka samu horo na sama da wata 5.
A babban sansanin samar da jami'ai na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar wanda yake jihar Agadez, bayan da jami'an suka samu horo na kolin koli a cikin watanni 5. Tarin ɗalibai wanda suke da matsakaitin shekaru daga shekara 18 har zuwa shekara 34 su ne suka kasance cikin wannan bataliya ta jami'ai wanda suka fito daga mabambantan ƙasashe na ƙasashenmu na Afirka ta Yamma. Kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta yi farin ciki da nuna son barka bisa yayi wannan mazajen fama da ƙasar ta yi. Samar da ɗalibai yana daga cikin babban abin da ƙasar take ga yana da muhimmanci wajen ci gaban ƙasa, kuma shine babban dalilin da ya sanya ƙasar ta yi na'am da wannan aƙida na ba jami'an tsaro horo na musamman wanda zai ba su dama na ci gaba da samun horo ko dabaru daban-daban na wannan zamani. A jiya lokacin da aka ƙaddamar da wannan jami'ai ko kuma sababbin ɗalibai, an samu halartar manya daga cikin jami'ai na ƙasa har ma da al'ummar gari ko kuma mace fararen hula, wanda wannan yana daga cikin babban abin farin ciki wanda aka bayyana wanda aka kaddamar da shi a wannan lokaci. Ba iya wararen hula ba, har ma da wakilai na wasu ƙasashe da sarakan gargajiya duk sun kasance a cikin tawagogi wanda suka halarci yayi wannan sababbin ɗalibai. Colonel Amadu ya bayyana farin cikin shi da kuma irin yaƙinin da yake da shi ga wannan matasan ɗalibai wanda suka samu tutar yabo da girmamawa a matsayinsu na jajirtattun ɗalibai wanda suka samu horo na ƙolin ƙoli a wannan sansani na samar da ɗalibai na ƙasar ta Nijar. Ya bayyana cewa matasan sun samu horo mai inganci, kuma nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a fantsama su cikin ƙasa domin su shiga cikin tawagogi wanda za su yi aiki domin kare ƙasa. An yi jawabi daban-daban iri-iri wanda duk jawabin da manufar shi ɗaya: farin ciki da nuna son barka ga wannan sabuwar bataliya wadda ta samu damar kammala ɗaukar horo. Za su shiga cikin jami'ai ko tawagogi wanda suke gudanar da aiki a cikin ƙasa nan da ɗan ƙaramin lokaci. Za su saje kuma za su ƙara ma tawagar tsaro ta ƙasar Nijar ƙarfi. Ba ta fannin adadi kawai ba, har ma ta fannin ƙwarewar da suka samu da kuma irin dabarun da suka samu wanda ya sha bamban da wanda ake bayarwa ga sauran ɗaliban da suka gabata. Mai girma shugaban jami'an tsaro na ƙasar ya bayyana farin cikin shi da isar da godiyar shi ta shugaban ƙasa ga wannan sababbin ɗalibai na ƙasa, inda ya musu fatan shiga a cikin aiki ko tawaga ta jami'ai cikin sa'a, inda ya bayyana kwaɗayin shi bisa su yi aiki yadda ya kamata wajen tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasa. Ya ja hankalinsu da gargaɗinsu akan a yi aiki bisa gaskiya da amana, a zamanto masu aiki da jajircewa ba tare da tsoro ko kuma ja baya ba a lokacin fafatawa. Sun yi na'am kuma sun yi alfahari da wannan halarta ko kuma wato kasantuwar shi a wannan sansani, inda suka nuna takensu da kuma ƙwarewarsu, har ma suka tabbatar da cewa a shirye suke ko a wannan lokaci a tura su fagen daga, kuma suna da cikakken goyon baya da irin ƙwarewar da suka samu wadda za su nuna a hilin fafatawa. Wannan babban abu ya bayyana irin yadda jami'an suka samu horo na musamman daga bataliya ko kuma jami'ai wanda suka horar da su sama da watanni 5. Ƙarin bayani a nan dai, makamancin wannan abu irin shi ne aka kaddamar a jihar Niamey a kwanakin da suka gabata. Wannan za mu iya cewa ci gaba ne da inganta aiki da ƙarfi da ƙwarewar jami'an tsaro a ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Bayan da aka kammala taron, manyan jami'ai da jagorori da wasu daga cikin wato matasan ɗaliban da suke da ƙwarewa sun nuna wasu muhimman abubuwa domin ingantawa da ƙayatar da wannan taro wanda manya daga cikin ƙasa suka halarta.